Ya za a muna haka?
Idan za ku yi aure, ku auri 'yan mata, in ji manzon Allah. Idan za ku yi aure, ku auri 'yan mata. Sai Annabi ya ce fa innahunna a'zabu afwahan, dan bakunan su sun fi daɗi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bakunan su sun
To malam, mu namu ɗaci gare shi ne. Mu namu bakunan ɗaci gare shi. Gaskiya wanga karatun da sakiya fa, bari dai in je in saurari sauran karatu. Mu ma fa namu bakunan da daɗi, mazan mu mutuwa suka yi, mutuwa ne fa suka yi. Wanga karatu gaskiya to. A ce wai
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. Bayan haka masu sauraro, kamar yadda kuka saurari bidiyon wannan yarinyar, wato za ku same ta, duk da bidiyon yana da kamar tsawon minti 1 ne, sai muka datse minti a saka 40, saboda duka dai muhallin shahid ɗin kenan. Wato za ku samu wata yarinya ga ta nan tana maida ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raddi. Yarinya, wannan magana da kika yi, kin yi kuskure babba. Malam Haifan Abdulrazzaq Yahaya Haifan, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya saka ma malam da alkhairi. Malam ya fito yana wa'azi ma al'umma, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna ma mutumin da yake nufin ya yi aure ga wadda ta fiye aure ta, ita ce budurwa, saboda sun fi daɗin baki. Ta iya yiwuwa ɓangaren iya magana, ɓangaren sumbata ko wani abu makamancin haka. Amma kika fito kina maida ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raddi. Ki sani ba Malam Yahaya ba ne kike maida ma raddi, annabi ne kike maida ma raddi. Don annabi ne ya ce, shi ma sai da ya ce miki annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce, sannan kice ku kuma fa. Wato kina zaton annabi abin da ya faɗa ba daidai ba ne kenan ko? Kina zaton ba haka ba ne ko? Har da cewa da sake. Ke kina da hankali ko kin san maganar nan da ki faɗa tana da haɗari mai girma? Wallahi in ba dan jahilci ba, uzuri da jahilci a abin da Alƙadi Iyad ya kawo a cikin littafin shi Kitabun Shifa, gashi nan, wallahi wallahi abin da kin ka faɗa daidai yake da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya shi jallayi kawai, sami'na wa ɗana, kawai mun ji mun bi. Amma manzon Allah ya faɗi magana wai ki ce da sake, ke wace irin mace ce? Iyayenki ba su yi miki tarbiyya ne ko ba ka zuwa islamiyya ne? Kin ce ke bazawara ne, ina hankalinki yake? Kin san maganar wa ake faɗa kuwa? Ya ana cewa annabi ya ce, ban da rashin hankali da daƙiƙanci, ana annabi ya ce wai kina cewa kufa ku ɗin banza doki, ana magana annabi, ku suwaye ku? Yaya malami zai zo yana karanta hadisi yana annabi ya ce, ke kina cewa wai karatu wai da saki? Kina zaton malami ne? Malaman da kuka saba cima mutunci a cikin midiya, wato kina zaton wannan maganan malam ce balle ki gaya mishi magana? Shi ba ki ji abin da ya ce ba, ya ce annabi ya ce, bai ce magana ba ce ta ƙashin kanshi. To wallahi summa tallahi, in ba dan uzuri da jahilci ba, kin ga magana da ki faɗa ga ta nan Alƙadi Iyad ya kawo, wallahi daidai yake da zagin manzon Allah. In baki sani ba mu sanar da ke wallahi. Domin gashi nan ya kawo dukkanin wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anna jami'a man sabba nabiyya sallallahu alaihi wasallam ko kuma nabiyyu sallallahu alaihi wasallam aw abahu, dukkan wanda ya zagi manzon Allah ko ya aibata manzon Allah ko ya riska ma manzon Allah wata naƙasa, A karan kanshi ko nasabarsa ko addininsa ko ɗabi'arsa, daga cikin ɗabi'o'in manzan Allah, ko mutum ya bujiro a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito na fito da shi a faɗin magana, a ce manzan Allah ya ce kaza, kai kuma ka ga kana da ta cewa a kai. Duka sai da ya gama zano su, ya gama zano su ga baki ɗaya, har ya kawo ko ka walakantar da manzan Allah ko ka kaskantar da ka yi tasgiri ga wani sha'ani na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana tana da yawa, sai ce fa huwa sabbun lahu. Duka in ka tara sai ka tattara su, kowace gaba zagi ce ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wal hukmu fihi hukumu sab, hukunci a cikin hukuncin zagi ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ya qatulu, ana kashe mutum in ya aikata haka. Yace kama nubayyinuhu, kamar yadda insha Allah nan gaba zan bayyana haka din. Kin ji magana ki, kin ji inda magana ki ta yi. Na rantse miki da Allah, wannan maganar da ki faɗa babu wanda isa ya fitar da ke daga cikin wannan abin da na faɗa. Saboda haka in za ku yi kwamedin ku ko za ku yi iskancin ku ko za ku yi wani abu wanda kun ka saba can daban, wallahi ku kiyayi kwamedin ko ku kiyayi harkar addini wanda yake ba taku bace. Duk abin da za a ce addini ne, wallahi ku kiyaye shi. Malama suna faɗin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku zo kuna maida ma abin, kuna maida ma malama raddi. Malama suna cewa annabi ya ce, kuna maida ma magana annabi raddi. Wato magana ce ta annabi ba ta yi miki ba ne za a ce annabi ya ce, amma ki fito ki ce wai kefa kufa. Wato abin da manzo Allah ya faɗa da sake kenan, har da cewa kin ma faɗa kice da sake. Wato maganganun ba su yi miki ba. Allah shirye mu, Allah shirye zukatanmu. Tabbas kin ji maganar ki, wallahi daidai take da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani bambanci. Kuma wallahi gashi na an riga an faɗa hukuncin shi shine hukuncin wannan magana shine hukuncin wanda ya zagi manzon Allah. Wanda ya zagi manzon Allah kuma kashe shi ake, ba a karɓar tubar shi. Wallahi ku kiyaye bakunan ku da shiga hurumin da ba naku ba. Duk abin da za a ce manzon Allah ya ce, wallahi ku kiyaye kanku. Saboda haka wannan shine magana ta zuwa ga ire-irenku, ku mai da hankalinku. Bai kamata ana annabi ya ce ba, ku kuma ku dinga shigowa kuna faɗa ma kuna maida ma annabi sallallahu alaihi wasallam martani. Shi ɗan saƙon Allah ne, baya kuskure, duk abin da ya faɗa daidai ne. Wa ma yamdiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Annabi baya furcin son zuciya, duk abin da ya faɗa wahayi ne. Saboda haka Allah shi ba mu dacewa. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, abin da muka kuskure muka ɓata Allah ka yafe mana. Salam.